الله وأفضل الصلاة والتسليم على رسول الله وعلى آله المطهرين وعلى المتمسكين به من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما يدى Sharif Jilani ya gabatar, taro irin wannan na munasabar muƙaddamanci wanda Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi wa Amirul Mu'minin Maulana al-Imam Ali bin Abi Talib akan ɗaukacin al'umma. Munasaba ce wadda ma'aiki ya nuna irin yadda yake son ta gudana cikin al'umma, ya kuma nuna samfur na muhimmancin ta a gunsa. Kamar da na faɗa a karatun da ne a 'yan kwanukan nan, kamar wata 2 baya, a iya fahimta ta, ban ga hadisin da Annabi ya masa gangan ku ne shahara, ya kuma bi hanyoyi na ilami irin na wancan lokacin sanda babu sadarwa, yadda saƙon zai game. Wannan saƙo nasa ya dangane da bangwayen duniya huɗu. To ban gaba wani saƙo da Annabi ya iyar a shekarun nan 23 da ya kambama ya yi wa gangankon da ya yi wa wannan rana ta ƙaddamar da Maulana Imam Ali bin Abi Talib a matsayin maulal mumini na durran, ban gani ba. Taron da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya aji zango a dokar daji, ya kwan uku yana sa ana shelar tara mahajjata, waɗanda suka wuce su dawo, waɗanda suke baya su riska, wanda suke tare da shi ya tsaye da su kwana 3. Kana bayan kowa ya halara, ya sa aka yi masa ƙirga da sirada, ya hau don ya iya da wannan saƙo. Ya kama hannun imami radiyallahu anhu alaihi salam Ali bin Abi Talib, ya faɗi wannan mashahuriyar kalma: man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wakhzul man khazalahu. Da huduba da ya mai tsayi, wannan dai shine zuciyar hudubar, amma tana da riwayoyi sun zo da ƙare-ƙare da yawa kuma sahihai. To munasaba irin wannan wanda Annabi ya mata shiri da bai taɓa yin irinsa ba, akwai uku kawai saboda tara al'umma, ya hau karaga da aka yi masa da tsibirin sira da ya iyar da ita. To girmanta ya cancanci a shirya ninkin wannan. Amma kamar da Sharif ya faɗa, masu magana suna cewa almadaru awwaluhu razaz. Ruwan sama ai da ba lokaci ɗaya ke ɓarkewa marka marka ba, da yayyafi yake farawa. Musamman yanayin da muke ciki a yanzu, akwai buƙatar ma mutane su fahimci me ake nufi da Gadir Khum. Ba ina nufin mutane awamu ba, waɗanda ake cewa maluma masu kima kiman naɗi aka ba su san me Gadir Khum ba, kuma miskinai ne saboda an kife al'amarin ne kife wadda tone shi sai an yi aiki, ta yarda a watakila wasu a cikin yan uwa sun gani sun karanta, jita-jita ce kawai aka yada A 'yan kwanukan nan da kamar da labari ya zo mu cewa na je bikin Gadir a Iraki, ya zama daidai da a ce na yi ridda, na ce ba Allah, ko na ƙaryata manzanci manzala. Kai wata ilma da haka na yi ba za a yi hayaniyar da aka yi yadda labari ya zo mun, tunda ni ba gani nake ba. Har da masu magana a mimbari, me ya kai shi, me ya je yi?
Daga daraja.
Ku duba inda jahilcin malamai kai. A waɗannan su ne malamai a yau. Ana cewa na je Gadir, suna bambami. To idan ya zama malamai sun jahilci Gadir haka, yaya kuma jahilai? Ko buƙatar a fahimtar da su menene aka ce Gadir, me Gadir, ba san shi ba. Ta yaya za su san Gadir? Masu kiran kansu ne waɗannan, wannan ce Izalatul Biɗa, wannan ce Ahlus Sunna, wannan ce kaza. Littafi mai daraja ta ɗaya a duniyar sunna, ina nufin Ahlus Sunna wal Jama'a, firqar Ahlus Sunna wal Jama'a, babu ambatan Gadir daga farko zuwa ƙarshe. Ta za su san Gadir? Maimakon kwana 3 na tara jama'a da ma'aiki yayi a Gadir, an musanya shi da fyaɗe na kwana 3 da ya yi a hanyar Khaibar. Shine a littafi mai daraja. Ƙirƙiran ƙagen fyaɗe na kwana 3 a hanyar dawowa Khaibar, babu batun Gadir, sai batun fyaɗe. Ya za a yi waɗannan masu gemu na bunsuru su gane karatun da ake? Ga irin abin da suka tashi. Ba za su ba, sai mun yi haƙuri. Wasu su jahilci ne, muka biya musu karatu, wallahi za su tuba. Amma wanda suka bata suna sani huwai siranci, waɗannan ba ta su ake ba. Littafi mai daraja ta biyu a musulunci ya kawo Gadir, amma ba sunan Gadir. Ya ka shaɗari raba kikayar biyu yayi mai daraja ta biyu, ya faɗi kawai inni tarikun. Amma ina aka yi ya man kuntu mula afwan, ya faɗi inni tarikun, amma ya wannan ɗarafin ya faɗa, amma ya datse man kuntu maulahu ba ita. Ya ɗauko maganar wani mutum can ya jona a gurbin ta annabi da ya cire, ya musanya faza Aliyu da wani lissafi na wasu mutane huɗu. Shi kansa bai ce ko da da'ifin hadisi annabi ne ya faɗi hudun nan ba, ya cire wanda ya inganta gunsa annabi shi ya faɗa, ya musanya shi da wasu alwayi alwayi alwayi. Littafi mai daraja ta biyu. Kwanan nan ne karatun nan, duk ƙasan nan malamai sun ji ba ɗaya da ya tare, saboda abin da na faɗa ba ɗan da ya isa ya musa. Yanzu ne za mu tone musu karatun su san inda jahilcin da suke ciki da kibugun da aka yi musu da binniya. Littafi mai daraja ta uku mai bin mai daraja ta biyu na karanta muku shi kuma mai ya datse inni tarikun, ya datse mankuntu. Me ya mai da wannan waƙe ce annabi ya tara mutane kwana 3 a Gadir dan ya koya musu in za a yi huɗuba a ce amma ba'adu. Shine littafi mai daraja ta uku. Haka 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 haka. Na gaya muku wanda ya mai da shi bayanin sadaka ake son a yi, ana za a sanar da mutane suwa za a ba sadaka, suwa ba za a ba. Zuwa ƙarshe. Ala ayi hal, an juya al'amura, an canja al'amura, an datse al'amura. Da haka ya wajaba mu musu uzuri, a uzuri iri biyu: a ilimance, sannan a imanance. Mutane suna wadi wadin gairi zizar'i, a kaidi da makirci na shekara 1400 ba kusa bane. Mutumin da yake sauraron musamman karatuttukan da nake a wannan kwanukan, to in yana da hankali zai fahimci irin yadda wannan masifar ta wuce duk tunanin mai tunani, ta wuce tunanin mai tunani. To kamar da na faɗa da farko, kuma mai gabatarwa ya faɗa, a yanzu ni abin da na sa gaba, ina tafi kan bukukuwa, amma yanzu tukuna a fara samar da yabanyar ta yi saiwa ta shiga ƙar, daga baya a yi bikin girbi. Na biki muhimmi ne, amma yanzu babbar dagar da take kanmu Mu fara haƙe wannan dashen sharrin da aka yi shekara 1300 kusan baya. Iya fara talifi, amma kafa sharrin kuwa saurari irin hadisan da nake kawo yanzu, wannan abu ya fara ne tun a ƙarshen rayuwar ma'aiki. A rayuwar bayan mutuwa na muku karatu wani istinbaɗi mai ban mamaki na yadda ma'aiki alaihi salatu wasalam ya fuskanci kisan gilla. Na rubuta muku, kuna da karatun kusa. Kisan gilla shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam mai ganin arar abun ya wuce tunanin mutum, abun ba ƙarami ba ne. Kisan gillan nan kuma na faɗa muku kashi kashi huɗu Annabi ya fuskanci shi, kowanne kuma na gaya muku yadda aka yi da maraji'unsa. Duk kuma magana ita ce wannan yunkuri uku a huɗu aka yi. Na ƙarshen su shine wannan da aka yi bayan dawowa daga Hajjatul Wada'i din. Ashe magana ba karama bace ya jama'a. Ni yanzu babban abin da na sa gaba, mu raba kura, waɗanda za su riƙe daga a majalisai, a bukukuwa na mai kyau ne a tallata, a kira a yi. Ni kuma ku banna a cikin littafai na riƙe wuta a can. Dan me? A fito da waɗanda ba su sani ba haƙiƙar illar da aka yi da hanyoyin makircin da aka bi. In ba mu fahimtar da mutane wannan ba, za mu zo mai biki dubu su Musa sau dubu, za mu faɗa sau dubu su karanta sau dubu, kuma a rasa ina gaskiya take. Amma yanzu muka cicciɓo sharrin daga kar muka nuna wa duniya, shike. Kwanan nan ne karatu kan Gadir, na faɗa muku waɗanda za a biya faɗa cewa an karkashe su sun yi bikin Gadir. Na kawo muku a cikin Siyar A'lamin Nubala, aka ƙona su da ransu, sun yi bikin Gadir. Me abu Gadir? Gadir ne gu ne. Me ya jawo faɗar Gadir? Annabi ya jawo. Wa tsaye da jama'a a Gadir? Ma'aikin Allah. Wa ya sa yi shela? Annabi alaihi salatu wassalam. Wa ya kamo Ali ya hau da shi kan alaihi salamu kan tsibirin Tsirada? Ma'aikin Allah. Waye ya ce ni tarikun fikum? Annabi. Waye ce man kuntu maulahu? Annabi. Wannan ita ce Gadir. To sadda ka kona wanda ya amsa wannan kiran, waye mai laifin kenan abunka?
La ilaha illallah.
Waye ya maka wannan zunubin? Shi amsa kiraye Annabi ne. To yanzu kuna ganin jama'a da sun gane haka za a yi wannan? Nama ko wanda suka bata suna sani, amma wallahi waɗanda suka bata bisa rashin sani sun fi yawa. Idan muka yi tarkizi kan fito da illa, to zai fi bikin sau miliyan, domin zai zama masu bisa bikin su za su zo mu yi bikin da su. Dan ci aka yi naji kawai ya zama na hayaniya ta tashi. Kaddara bai da asali, kaddara bai bid'a ne, kaddara shi an ci ne yadda suke cewa. Amma dai ba da ban ranci kuɗinka ba, ban hau tikitinka ba, Kuma ina da yancin tafiya a duniya inda na ga dama na je, kai ma kana zuwa inda ka ga dama ka je, ban taɓa cazarka ba. Kwanan nan suka tafi Amerika suka ta iskanci suna ɗora a Facebook wa na gani da sunan su ne masu jaddada suna ba fasikancin da ba a nuno su suna yi ba, saboda suna da yanci, ba wanda ya ce musu dan sai dan na je amsa kiran ma'aiki na Gadir, kaddara an yi ya kama da gari ya musu. Wanda aka ta nuno su Amerika suna ta iskancin su daga wancan kulab zuwa wancan, su zanzare su toke su sa kayan iskanci. Ko ba kwanan da aka zama ya zama wannan bai zama laifi ba. Inda gyara a lamarin, ni ba na duk wannan damuwa da kai da kuma musu banza. Na je Gadir sai mai abin da mutum zai yi. Gyara ɗaya ne kawai, mu mu lazamci gaskiya. Wanda suke postin na je Gadir sun san a ban ji ba. Suka ce ina da ran Talata ina Bagdad. Rabuna da Bagdad shekara ɗaya yau. Ya kamata mu gini gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu fil haqqi nazal. Shine kawai mara daɗin ba abu a ci an yi shine ba daɗi. Amma Gadir ta girmina. Ku bari in gama tona saiwar sharri, ni zan shirya Gadir da duk duniya sai ta ji. Ba Iraki za ni Gadir ba, a birnin da aka haife ni cikin birnin Kano. Gadir ba na buƙatar ɓuya ko in tafi wata ƙasa in yi. A bayyana zan fito in yi Gadir inda wanda zai hana ya hana. Amsa kiran ma'aikin Allah ne alaihi salatu wassalam. Amma ni abin da nake faɗa huɗu wat ne.
Mu bari jama'a su fahimci al'amuran, fito musu da su, su gane ma'aiki aka juya suke taka shi. Daba magautan yanzu irin wani hadisan da ake fito da su, akwai muminin da zai gansu ya kuma daba waɗannan. Nawa ne yanzu suka tuba? Nawa ne suka tuba? Wallahi har ai izala. Wannan usulubin da na biyo na fito da al'amuran sun gane haƙiƙar yaƙar annabi ake, kuma daba wa yaƙar annabi suke, ba su sani ba. Da yawa suna ta sa ana ganin sun tuba. Saboda haka na samu gayyace-gayyace na Gadir, na ma daga ƙasar waje na samu, na samu a cikin ƙasa nan ɗin ma a shi Mala Ali, kamar da na ta ƙoƙarin da na samu yadda nake so, ai shi ma Gadir ne.
Ai da gaske.
Labbaika sadauki.
Hikimar ni in tsaya a library, masoyan da yawa kuma masu yin Gadir da yawa. Yanzu in ka je wannan baka je wancan ba sai zan matsala. Akwai wanda da yawa ban je ba, suna nan za su kullace ni. To idan na shagala da zuwa Gadir, wancan aikin wa zai yi? Yanzu kafin in tashi kawai a sa alama, a sa alama, ina kifa littafi, na yi tafi sama da littafi 30. Yanzu koma in haɗa inda na kitse in ɗora sabon tufka aiki. Yau muna Talata ko Laraba ce? Yau Laraba, gobe me? To, jan Juma'a zan zo kuma in haiko cikin. Gashi kuma yanzu na fito na laulayi na yawo a gari.
Labbaika sadauki.
An fahimci wannan. To ina ba da haƙuri ga 'yan uwa da suka kira ni ban je ba, kasu ce ai dan wannan Malam Ali mai Sharifiya ne shi yasa na je, na zo masa su dan ba su isa ba na je musu. A'a, duk ɗaya ne, domin ai Gadir ɗin za a je wa ba mai gayya ba. Shi ko sai di ala inda duk aka kira ka shi ne. Bilhassal gayyar annabi ce, wanda duk ya ce maka zo a yi bikin Gadir, gayyar ma'aikin Allah ce baka. Domin annabi ne ya tare dukkan sahabbai, ya ce nan da suka tafi su dawo, na Makka su fito, na tare da ni kan kowa ya za ku ɗa, zan assasa Gadir. Duk wani biki da za ka yi, kai kai assasa abinka. Ko ta muƙabala, ba muƙabala take musabaka, ko wanda ake ta Qur'ani, ko duk wannan annabi bai san su ba. Amma Gadir annabi ya assasa Gadir. Irin assasa bai wa idin karamar sallah, bai wa idin babbar sallah. Iya Makka yake abinsa, ko sanda yake Madina iya Madina yake abinsa. Amma idin Gadir annabi cewa duk duniya ke son ta taya shi yinsa. Duk duniyar musulunci ya tattara ya ce ya assasa Gadir bayan ya gama hajji da kwana 10. Da haka bikin da annabi ya assasa shi da kansa shine wannan Idul Ghadir. Gaba yake da duk wasu maulidai, gaba yake da duk wasu bukukuwa. Kenan ashe shagala da muhimmancin wannan biki shi yake hana ni waɗanda suka kira ni suka ban samu zuwa ba. Amma ai ɗaukaka ta tabbata gare ka sadda aka kira ka Gadir. Kai ga ɗaukaka. Wa bi ruhi abtadi turabu himahu wa lahu al-fadlu fi qabuli fidai. Faza man yantabi ilayhi wa la hajata fihi lidhalika al-intima. Kai ka ɗaukaka. Aka kira ka Gadir baka je ba, kai ka kaskanta. Ni kawai abin da yake sa wanda sanyin abin da ake ganin rashin amsa gayyata bai wuce ba abin da nake yi assasa Gadir da fito da haƙiƙarsa da wayar da kan al'umma a ilimance ta ina barnan nan ta faru, suwa suka rushe Gadir. Yanzu wanda muke tar da gargaza a kwanukan nan, sahabi ne wanda kafin fito da abubuwan nan an ce yayi, ka faɗi wannan ka ce yayi wannan abubuwan ba tare da ka bi hanyar da na bi ba, yanzu za a tsinke kanka a gididdi ba ka aiki lishi da kai, kuma ana ganin an kashe mafi barnar halitta a ban ƙasa. Amma da na biyo ta hanyar da na bi ta cikin library, yanzu ba ku ji tsaye ba? Ko kun san na faɗa muku tun farkon karatu a kan lamarin Gadir ya kuturce shaidannika wanda ya san an yi a Gadir, annabi ya ce man kuntu maulahu fa za Ali maulahu, ya shaida suka shiru. Ya ce haka za ku yi mun? To Ubangiji, idan sun san an yi suka shiru, wanda duk aka yi da shi ya yi mun shiru, Bai shaide ni ba, ka saukan mai da bala'in da rawani ba zai ɓoye shi ba. Aka saukar da bala'i iri iri, shi dai kuturcewa yi. Akan me ya kuturce? Akan lamarin Gadir. Shaidanni an yi ƙe shaida. Yana littafanmu, na nuna muku wuraren. Ba magana Shi'a, magana ake ta ma'aikin Allah. Magana nan tana nan a Musnadu na Ahmad dan Hanbali, dan Shi'a ne. Tana nan a Mu'jamu na Dabarani, tana nan a Musnad na Abu Ya'la, tana nan a Musannaf na Ibnu Abi Shayba. Na fi fitar da ita. Da babu da sun cika gari da ihu, yayi ƙarya, yayi ƙarya. Kun ji sun musa? Saboda sun duba sun ga akwai, kuma ya inganta. Na kuma nuna muku datsa-datsan da aka yi. Jama'a, ba tare da na tsawaita ba, kamar da na faɗa, wallahi bai wuce zuwa ne mu gaisa ba, mu ga fuskar juna, in faɗi wannan uzurin ga 'yan uwa. Bil akhassi na san zuwa na nan masoya imami wanda suka sanni da hidimar imami yanzu suna ji na zo na fara fita Gadir, zan ga gayya rututu. To kar su zaci cewa zan bar labirari in tafi yawon bikin Gadir. Na'am, bikin Gadir ya cancanta da kafa ba takalmi in zagaya in je a yi shi da ni. Amma ba ku sani yanzu na wani aiki da gaba yake da biki. Ina yin Gadir ɗin ne yanzu na gadan gadan. Gadir ɗin nake yi na gadan gadan shine tone sai wadda ta ɓata a ƙas shekara 1450 nake son a tono ta, mutane su gane ina shari'a take. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. To da gaske ba dole mu a cikin lamarinmu abinda muke cewa gata zaɓi, za ta yamin wa za ta shi hadainahu najdai inna hadainahu sabila imma wa imma. Ba dole mu inda muka bambanta kenan, mun lakaɗa ka da hujja kuma mu ce tashi taka da ƙarfin ka sai ka ga maka ba, saboda ba mu ne alƙalai ba. Akwai ahkamul hakimi, akwai yawmut tagabun, akwai yawmul fasli. Alƙalinta yana nan, ba mu bane. Za mu faɗa maka ruwanka, in ka ga ka karɓa ka karɓa, in ka ba za ka karɓa wa aikin mu bane. Ma alaina illa albalag. Ba irin su o'o ba, hujjar ma ta arziki babu, suna raban kaulasan suna kai wa wuta. In baka bi ni ba gwamma mushriki da kai, kai da kake wai ai kuka. Kalma da zan rufe da ita ta ƙarshe jama'a, mu zama alawiyawa na hakika, kar mu zama alawiyawa na baka. Me alawiya na hakika? Ɗabbaka, mu binciki, mu tattali akhlaqu na imami, mu sufantu da su, mu masala shi a aikace don a yi sha'awarsa, a san waye shi ta kan 'ya'yansa. Da an ce ga 'ya'yan imami, a ga mun bambanta da 'ya'yan o'o. An fahimci wannan? Akhlaqu na imami wanda ya kai matsayin da annabi ya ce shi ni ne, ni shi ne, daga shi, daga shi, daga ni yake, daga shi nake. Ya ce abu ɗaya ne. A fahimci wannan? Ƙarshen zance kenan. Ma'ana duk abin da ka sani na akhlaqun ma'aiki, ma'aiki ce to alaka yake, ba maraba, yadda nake haka yake, halin hali na halinsa. To mu masala shi. Daga ciki ina ba mu shawara, ina jan hankali, kar tunziri kan masu waɗanda ba su san shi ba, da masu hawa kan alfarmarsa ya samu wajen mai da musu da martani ko a fusatar zuciya. Muna son mu rage zafin rai, mu yi guluwi a imani, mu nisaci guluwi. Faɗin cewa imami gaba yake da duk halittun Allah baki ɗaya bayan annabi, wannan ba daidai ba. Da annabi ya ce man kuntu maulahu fa haza aliyyun maulahu, ai an san waɗanda ya tara, ba annabi ko ɗaya abu. Mu yi adalci. Da annabawa ya faɗa ka shi kenan, amma ba annabi ko ɗaya, sahabbai ne kenan, na nufin a al'ummarsa. Da haka cewa imami game ke da annabawa nan ba daidai ba. Shi imami ba zai ban mu.
Allah ya saka da alkhairi.
In ka cire annabawa, Allah bai yi kamar imami ba. Wannan haka yake.
Mai da kake so.
Haka irin wannan shine mu dinga karfashi. Na'am, mun san akwai abubuwa da ake da suke ja tunzura wani lokaci, to amma mu danna rai, mu danna zuciya. Allah ya wafakar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya rabautar da mu. Ƙarshen magana shine duk waɗanda suke mana gani-gani, akwai ranar da za mu yi musu gani-gani. Yau mafi kafikum ya kunu liwa fasba ina binta khairul waraya baraya na ibin ruhi na. To radda za a zo tafkin nan duk da kowa ke tafatan sha, to ba mai shansa sai in imami ya shaide shi. Mutane su sani duk shekartaka da za su yi imami su mai, amma akwai ranar da duk wanda ka kama ba zai iya maka komai. Yana Bukhari wannan, duk da bai dami da ban ce na Bukhari, bayan na fito da mutane fili sun gane ba wata miza a cikin Bukhari, kawai abin da yake gaskiya shine gaskiya. Bukhari ya kawo, Buhari bai kawo ba. Ƙarairayi kamar yadda suke a kowane littafi akwai su fal yadda suke a magana jari, a bagaja, a ta labaran da da na yanzu, haka suke jingim a Buhari. Kuma yanzu na tabbata duk wani mai jin wannan gingirin yanzu na sauke wannan zangon. Kuma wallahi tallahi billahi a irin wannan tarkacen tatsuniyoyin a kaso 100 har yau ban faɗi ɗaya ba. A 100 har yau ban faɗi ɗaya ba. In Allah ya mana numfashi za ku dinga jin abin kamar a mafarki, amma daga baya za ku je ku gan shi kuma a farki. Wannan shine abin da ya sa sanda muka ɗauko rigimar tana sama-samanta, muna tantance tsakanin fi'atul bagiya adda'iya ila nari da alfi'atul najiya adda'iya ila janna ta kan riwayoyin da suka zo altafan sunna. Yan ba ni na iya suka taso suna ganin cewa ƙarya ake, saboda a lokacin nan akwai damar su murɗa abin su Musa shi. Tun a lokacin ni kuma nake ce muku mu bi a hankali, za mu je gun da za su daina musawa. Muna faɗan nan suna faɗa, ba faɗa suke ba, runto suke. Amma na ce muku za mu je gun da ina da yaƙinin ba su isa su yi runtan ba. To yanzu abin da ya rage, zan shiga runtsin da ba za su gane me nake cewa. Allah ƙwaƙwalwarsu ta kaɗan ta gane me nake cewa, sai na musu bayani sannan su fahimta. Eh, shi ma ɗin na ɗan shiga, wasu za su ga dinga magiya da Allah a fito, da Allah a fito. Na ɗan yi shawagi a ciki. Eh, wannan yaron nan har yanzu a gunda za su iya gane ne wannan ai na cigiya ne kawai, dubo mun. Dubo ka faɗi gurin kana wato wannan ya haddace Buhari, wannan ya yi Dakta akan Buhari, wannan na ce ƙarya ne ba kai ba. In ka yi gashi. Fasali ne ba hadisi ba, fasali. Karanta firisa, fito min da shi. Firisa minti nawa za a sauke ta? Aka yi ta sauke firisa sun kawo? Ko a satin da na fito da hadisin da sai da ya sati 8. Na yi rintan ko bashi zan ci. Wanda duk ya tsintan min shi ladan tsintuwa miliyan 10 sai da aka yi sati 8.
Arifin billahi.
Kuma da na fito da shi sun Musa, sun ce bai daidai da abin da na nema ba. Akwai wanda ya ce ai wannan ba shine abin da kake nema ba. Kowa yadda shi ne, amma ina masanan Buharin bai fito da shi. To wannan kaɗan suka ji. Me yasa ake musu haka? Ta haka ne za a ja hankulansu. Su mayun kuɗi ne. Ai ba kuɗi ne da ni ba. Yanzu ni aiki ne a gabana. Amma in ba haka ne musu ba, yanzu ba za su gane girman abin da nake. Da farko da su da waɗanda suke yaudara da dogon gemu da ƙaƙale da ƙalƙala kubura da sugura da iya yi, ba za su gane gazawar ƙaƙalan nan ba sai an musu wannan kan baɗi karama. Yanzu da aka ce da malamin ka ga hadisi sifa kaza sifa kaza a Buhari, miliyan 10 ya kawo, ya sati 8. Eh, yau na da lala, amma bai san yadda zai mai da yawo ba. Kuma aka kawo hadisi ya tabbata shine wannan da aka faɗa ne, kuma gashi ƙarara.
Ai kaga gaba zai za a rage zankon nasa na da'awar su ne su ne su ne. Mabiyansu su dawo hankalin su dawo jikinsu, su tsaya su dinga sauraron mu. Suna ce mana yan biɗa, amma yanzu biɗa ta nuna 'ya'yanta. Ba alfahari nake ba, wannan kan baɗi ramar da nake wa salafawa a shirye nake in za su gwada ni su jarraba. Ba na son ko kwabon ku. Duk aƙidar da na yadda da ita ka lalubo ta, ko tabbatarwa ko korewa a Buhari, ka ce in baka hadisinta. Ba na son kwabonka. In ka isa rama wannan abin da nima in sassauka ne. Ƙalubalantar nika ce a kantawa kana cigiyar in kawo maka riwayar Buhari. Ba na son ka bani wayewar gari. A radda ka faɗa a ranar zan nuna maka. Wanda yake musu mallam yujarrib mallam yusaddiq fal yujarrib. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.